Da ɗumi-ɗuminsa, Ibrahim Sinana ya caccaki Nuhu Abdullahi. Ke duniya ina za ki da mu, mata su ne suke shigo da ƙwaya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok nan kuma fitaccen ɗan masana'antar Kannywood, wato Ibrahim Sinana. To a halin yanzu fa ya yi kaca-kaca da Nuhu Abdullahi na hannun daman Baba Bola Tinubu a fannin siyasar Kannywood. To a halin yanzu fa Nuhu Abdullahi ya shiga hannun Ibrahim Sinana bisa yadda ya sha ruwan addu'o'i na godiya da kuma yanayin yadda ake jinjina masa bisa rabo da ya yi a Kannywood na rabon shinkafa da kuma kuɗi, musamman ma a cikin wannan wata na Ramadana. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Ibrahim Sinana ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ya ibada? To Ubangiji Allah ka ba mu ladan aiki da ladan niyya da muka yi na wannan wata mai daraja. Allah ka sa, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ƙara mana soyayyar ma'aiki a zuciyarmu don darajar Sayyidina Rasulullahi. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiyata da gaisuwata ga wani abu da ɗan uwanmu ya yi, wato ba kowa ba, Nuhu Abdullahi, yaro Nuhu Abdullahi. Kai, wallahi da na ga bidiyon nan na ji daɗin abin da na ga Nuhu Abdullahi ya yi. Allah ya saka da alkhairi. To, ko da yake wannan abu a jikinmu yake dama mu 'yan Kannywood. Wannan abu a jikinmu yake, yau ga ɗan cikinmu, ɗanmu, wanda muka yaye, ya shiga ya fita, shi ma Allah ya hore mai ya san yanda zai yi ya nuna wa duniya mu su waye. Irin abin da muke faɗa kenan. Babu dama magana mu yayi wani hoɓɓasa da ƙage da ƙahar da ƙazafi sai mun fito mun yi wa juna. To kun ga cikin abin da muke faɗa wa junanmu, mu riƙe junanmu da mutunci. Yanzu ka duba yaron nan Nuhu Abdullahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da zai sau irin abubuwa da surutu da ƙazafi da ƙahar da aka yi mai, wallahi ba zai ƙara sauraron Kannywood ba. Amma da yake yaron daman can na san yana da zuciya, zuciya ta musulunci, zuciyar tausayi. Ka duba yanda ya zo ya san a cikin mu dama akwai talakawa kalilan ne suka yi making. Yau an waye gari farkon azumi, farko farkon azumi, ya zo ya yi donated na buhunhunan shinkafa da kuɗi ya ba 'yan uwanmu 'yan Kannywood. Oh my God, wannan ai abun murna ne a zuciya a duk wani mai kishin wannan harkas. Babu abin da za mu ce ma Nuhu Abdullahi, Allah ya ƙara ma fasa, Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka. Ubangiji Allah ya ƙara ma soyayyar ma'aiki a zuciyarka. Yanda kake duba mana, yanda kake duba mana, Allah ya duba ma. Allah ya kare ka ko bayan baka nan. Wannan abu da na gani na ji daɗi 100% a matsayina na nima ɗan Kannywood, na ji daɗin abin da na gani wallahi, kuma da na ji da ƴan uwana suka kira ni suka gaya min, na ji daɗi wallahi. Ubangiji Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ƙara rufe asiri. To ya ku ƴan uwanmu na ƴan Kannywood, lokaci ya yi fa da za mu buɗe idonmu. Ya kamata mu zama tsintsiya dubu maɗaurin mu ɗaya don mu samu ribar rayuwar nan. Yanzu idan muna da ire-iren irin wannan yaro, waye zai ji kanmu? Waye zai ji kanmu? Billahi allazi la ilaha illa huwa, rabona da in sa Nuhu Abdullahi a ido har na manta, amma wallahi babu ranar da in dai har zan kirawo Nuhu Abdullahi ko ya kira ni a dai ban maganas. To wannan ita ce soyayya ta Allah da Annabi. Wannan ita ce soyayya ta Allah da Annabi.
Wanda da kai da babu kai, in rabonka ya tsaga zai ma. Ba yana yin abu ba ne don wai neman suna. Allah ya saka mai da alkhairi wannan yaro Nuhu Abdullahi. Babu abin da za mu ce ma, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Akwai su dai wanda suke da tausayi iri irin su Nuhu Abdullahi, kamar Rahama Sadau, ita ma na san tana da wannan zuciyar. Muna nan da su, amma ba akwai tsinannu wanda daga su sai su, daga su sai su, suna nan a cikin Kannywood ɗin, wanda in za ka yi ma 'yan tsiya ne, hana suke yi, matsiyata suna nan a Kannywood ɗin. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, da bakin cikin irin haka za ku mutu, da bakin cikin haka za ku mutu. Mu kuma ba za mu fasa cewa irin su Nuhu Abdullahi, irin su Rahama Sadau, Allah ya shi musu albarka ba, irin su Ali Nuhu, ba za mu fasa faɗan wannan abin ba. Ba abin da ba a gaya mana akan iri irin ku, saboda mu dama muka ji abin da ya dace za mu fito mai magana. Mu ba surutun banza muke yi ba, karkari dama mun san zagi ne. Kuma mu dama mun ka daɗe baka zage mu ba, dai ma zagi ne. Mu zagi wani karsashi yake ƙara mana. Ko ka zage mu, duk yanda ka aje mu haka muke. Kuma duk yanda ka ni na san dai dama ba mu asumi ba ne, ba zan ce ma wai 100% sai na ma gaskiya ba, ban kuma kira kaina mai gaskiya ba. Amma ni abin da fikira ta, tunani na ya kawo mun, sai na yi magana. Yan Kannywood masu halin mu na ciki, mu ringa ƙaunar junan mu, ku ringa waiwaye, ku ringa waiwaye, waiwaye adan tafiya. Wallahi wannan yaro Nuhu Abdullahi, uban Allah ya daɗa rufa ma asiri duniya da lahira. Allah ya daɗa rufa ma asiri duniya da lahira, albarkacin Sayyidina Rasulullahi. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Wannan sako ne na ji sakamakon irin abin alheri da na ji wannan ɗan uwana, wannan yaron Nuhu Abdullahi ya yi wa ‘yan uwana. Ku kuma da Allah mu saka shi a addu'a a cikin wannan wata na Ramadana, da wannan yaro abin da yake ciki, abin da ya yi mana. Allah ya biya ka dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Nagode. Mai magana naku Ibrahim Sinana.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba, a halin yanzu za ku ga yanda wata mata fa ta shigo da ƙwaya cikin Najeriya, ko kuma dai in ce jihar Kano. To domin kuwa fa a halin yanzu hukumar NDLEA ta yi nasarar ƙwamushe ta bisa yanayin yadda aka ganta bata da gaskiya, inda ta yi tamkar tana da juna biyu. Ashe ƙwaya ne a cikin tumbin nata. To amma a halin yanzu mai afkuwa ta riga ta afku, ta shiga hannun NDLEA, inda aka kama ta da wasu manya-manyan ƙwayoyi irin su codeine da dai sauransu. Amma dai mai afkuwa ta riga da ta afku, yanzu masana'antar TikTok ta ruɗe, inda muka hango wannan fitacciyar 'yan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Stephanie. To a halin yanzu fa ita ta fito inda take alawadai da wannan mata. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Stephanie ku gane wa idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
What's your name? Rabi. Where are you coming from? Wetin dey your stomach? You are pregnant. Pregnant? Okay, please, can you help me my video? What's your name? Thank you.
To, wannan matan da kuke ganinta a kan screen ɗinan nan, matan nan dai sunanta Rabi Muhammad, tana da shekara 35. Ita 'yar Kano State ne wanda NDLEA suka kama ta inda ta ɗauke tramadol. Kun san me tramadol ai? Kwayoyin iblis, ƙwayoyin miyagu. Yawwa, ta ɗauke tramadol ta saka shi a cikinta, sai ta ɗaure shi, ta sa kaya a kai, ta yi disguising kamar ita mace ne mai ciki. Amma kuma ya aka yi ne NDLEA sun samu sun yi discovering har an samu an kama ta?
To me yasa ina bidiyon nan? Ina bidiyon nan because first of all, ina nan disappointed in gan wai mace ne kuma yau ta shiga cikin irin wayannan harkan, because normally wannan harka ne wanda mun san maza ne suke yi, ko ba haka bane? Maza ne da in ana magana all this illegal abubuwa haka, muna gani kamar maza ne kaɗai suke da zuciyan yi, but yanzu haka abun mamaki ne a gan wai yau mace ne kuma ta dawo tana wannan abun. Gaskiya it is really, really disappointing. Sannan kuma a matsayinmu na mata ya kamata a ce mu dinga koyan halaye masu kyau, mu possessing characters masu kyau in such a way that ko da 'ya'ya ne muka haifa, za mu iya mu koya musu wayannan tarbiyya masu kyau din, because irin wannan abun ba tarbiyya mai kyau bane. A matsayin ki na mace, kina nan a matsayin uwa, kina nan a matsayin ya, kina nan a matsayin yar uwa. So ko da a ce za a samu namiji yana irin wannan abubuwan, bai kamata a ce a matsayin ki na mace dai a same ki a cikin irin wannan yanayin. Gaskiya it is really sad. Sannan kuma to those of us wanda muna da tunanin aikata irin wannan abun, ko kuwa already muna nan a cikin muna yi, ko ba haka bane? Na ce muna because ni ma mace ne. Duk wata 'ya mace wanda tana gan cewa tana cikin irin wannan harkan, ko kuwa tana tunanin ita ma ta fara irin wannan harkan, to wannan abun da ya faru da Rabi Muhammad nan ya kamata ya zama mana lesson, ya zama ma kowace mace lesson. Duk abun da kika gan ba abu mai kyau bane, ki nisanta kanki da shi. Illegal businesses for what? Gaskiya wannan abun bai kamata ba. Imagine yanzu haka a ce tana da 'ya'ya, su gan mamansu a cikin wannan yanayin, how will they feel? A makaranta ma idan yaranta sun je makaranta, sai a zo a dinga mocking ɗinsu. So dan Allah mu dinga living life wanda gobe mutane ba za su yi ma 'ya'yanmu dariya ko kuwa a dinga questioning ɗinsu da kuma background ɗinsu domin sins ɗinmu na baya ba. To Allah ya sa mu dace. I hope mun koya abu. Let's learn from this woman's mistake. Abin da muka san bai kamata ba, mu daina yin ta.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Ibrahim Sinana ya yi wa Nuhu Abdullahi wasu manya-manyan addu'o'i a cikin wannan wata na Ramadana, bisa yanayin yadda aka gwangwaje Ibrahim Sinana da buhun shinkafa tare da kuɗi na cefane. Daga saƙo, ko kuma dai in ce saƙon zuwa ga Nuhu Abdullahi, inda dai Nuhu Abdullahi ne ya turo da buhun shinkafa domin a sallami Ibrahim Sinana a matsayinsa na tsohon ɗan Kannywood. To a halin yanzu fa Ibrahim Sinana ya yi wa Nuhu Abdullahi wasu manya-manyan addu'o'i. To sannan kuma kun ga yanda wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Stephanie, inda ta fito ta yi alawadai da wata mata da aka hango ta ta shigo da ƙwaya cikin jihar Kano. To amma mai afkuwa ta riga da ta afku, hukumar DSS, ko kuma dai in ce NDLEA, sun riga da sun yi kwamushesheniya, inda suka kwamuso ta, suka bankaɗo ta, sannan kuma suka yi cakwalkwali da ita. Yanzu ana jiran a ga wani hukunci za a yanke wannan mata. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.